Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Sirrin So. Shirin Sirrin So shiri ne sabo fil a leda daga tashar YouTube ta Dogo TV. A cikin wannan shiri za mu riƙa kawo muku ilimi da nazari da bincike na masana akan hanyoyin da ya kamata a ce masoya sun bi wajen inganta rayuwarsu ta soyayya ta hanyar samun ilimi akan soyayyar da kuma zamantakewa da yadda bambance-bambance ke na ɗabi'a tsakanin mace da namiji tun daga lokacin ƙuruciya, lokacin budurci har zuwa lokacin aure. Wannan mun yi imani da yaƙini cewa zai taimaka wa masoya wajen samun ilimin da ya kamata a ce sun yi amfani da shi wajen tafiyar da junansu, musamman ma dai saboda bambanci na jinsi da bambancin tunani da bambancin mu'amala da ke tsakanin mace da namiji, musamman ma dai a shekaru na samartaka ko kuma shekaru na budurci. Idan wannan shine karo na farko da ka fara ziyartar tashar Dogo TV, muna neman alfarma a danna mana subscribe, sannan kuma a danna alamar ƙararrawa domin samun sauran shirye-shiryenmu a dukkanin lokacin da muka ɗora. Tumadalla. Da farko dai ya kamata a ce dukkanin wani wanda ke niyyar shiga soyayya a ce ya san wasu abubuwa masu mahimmanci da su taimaka masa wajen fahimtar ma'ana da kuma manufa da dalilin da ya sanya ake gudanar da soyayya. Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicci jinsin namiji da jinsin mace, ya bambanta zukatansu kuma ya sanya shauƙi a tsakaninsu na son kowannensu ya kusanci juna a matsayin abokin rayuwa. A cikin littafinsa mai tsarki, Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa shi ne wanda ya halicce ku kuma ya sanya soyayya da jin ƙai a tsakaninku, shi ne mawaddatan wa rahama. Kenan manufar soyayya shine a samu mawadda a kuma sami rahama. Mawadda shine soyayya. Soyayya da ake kira mawadda soyayya ce da ta ƙololuwa a Larabci, a soyayya ce da za a iya cewa ta ɗan fara nisa, ta ɗan tafi sosai, an samu shakuwa da Bahaushe yake cewa an kai ƙauna kenan. To ma'ana dai Allah ya sanya soyayya mawadda a zukatan mace da namiji da kuma tausayi da jin ƙai. Ma'ana a wannan za mu fahimci cewa dukkanin soyayya dole ne sai ta haɗa waɗannan abubuwa guda biyu. Ma'ana sai an sami ita kanta mawadda ɗin, son kasancewa da juna, sannan kuma sai an sami rahama. A nan za mu fuskanci waɗannan abubuwa guda biyu. Sannan akwai wata marubuciya mai suna Maryam Nasrullah wacce ta bayyana soyayya a matsayin wani shauƙi mafi ƙarfi da mutum yake ji a zuciya zuwa ga wani ɗan uwansa, sawa'an mace ce ta ji akan namiji ko kuma namiji ya ji akan mace. Wannan shauƙin da ɗan adam yake ji na cewa yana son ya mu'amala da wane ko ina son na yi mu'amala da wance a matsayin abokiyar rayuwata, wannan shauƙin shi ake kira da so. Daga lokacin da ka fara jin wannan shauƙi na mace tana burge ka, murmushinta, tafiyarta, kai ina ma dai in rinƙa jin wannan murmushin nata a koda yaushe, ina ma dai a ce wannan tafiyar ta ta rinƙa gani koyaushe, ina ma a ce wannan kwalliyar tata, ina ma a ce haka haka haka, kana jin cewa kana son ka kasance da ita saboda wasu ɗabi'u nata, ko sawa'an na addini ne ko na halitta ko na mu'amala ko na salo da kisisina. To daga lokacin da ka ji kana son ka kasance da ita saboda waɗannan dalilai, to alamu na nuna cewa wani ɓangare na ɓurɓushin soyayya ya dira a cikin zuciyarka. So idan ɓangare na soyayya ya dira a cikin zuciyarka ko ya dira a cikin zuciyarki, me ya kamata ka sani daga wannan lokaci? Abin da ya kamata ka sani shine soyayya aiki ce. Shine wani shi kuma marubucin ya ce alhubbu, shi so mufitahul amali, wani mabuɗi ne na aiki da mutum namiji ko mace sawa'an yake ɗauko mukullin ya buɗe ɗakin da hannunsa. Saboda haka duk lokacin da mutum ya ji cewa zai shiga soyayya, to ya sani cewa zai sama wa kansa wani aiki ne da Bahaushe yake cewa aikin sa kai ya fi bauta ciwo. To haka aikin soyayya yake. To daga lokacin da ka ji a ranka ana burge ka, kana son ka zauna da mutum, to daga lokacin kuma ka sani cewa ka sama wa kanka ne wani aiki. Wani irin aiki ka sama wa kanka? Shine ta ce na bibiyar halayyar mutum da ɗabi'unsa da abin da yake so da abin da baya so, domin kusantar abin da yake so da kuma aiwatar da su domin ci gaba da faranta masa don ya ji daɗi, da kuma nesantar abin da baya so domin gudun kada ransa ya ji ɗaci ko ya ji ba daɗi, saboda ba ka son ka ga ɓacin ransa, ba ka son ka ga baƙin cikinsa. To daga wannan lokacin da ka sama kanka wannan aiki, ka sani cewa aikin soyayya abu guda biyu ne. Na farko shine sama wa mutum farin ciki ta hanyar bincike da nazari akan abin da yake so da kuma kusantarsu da aikata su.
Da kuma nisantar abin da baya so saboda gudun kada ransa ya ɓaci. Darasi a nan shine dukkanin masoyi dole ne ya ƙaddara a ransa ya kuma aiwatar da cewa dukkanin abin da zai ɓata wa abokin soyayyarsa rai ko ya ɓata zuciyarsa to haramun ne a gare shi, muddin dai soyayya ce ta gaskiya a zuciyarsa. Kamar yadda wani mawaƙi yake zargin wasu da suke raya cewa suna son Allah, yake cewa ta'asil ilaha wa anta taz'amu hubbuhu, kuna raya son Allah kuma kuna saba masa, ma'ana kuna saba wa Allah kuma kuna raya son sa. Hazal amru fil qiyas badi'un, wannan al'amari da kuke yi na cewa a baki kuna cewa kuna son Allah amma aikace kuna saba umarninsa, a ƙiyasi na hankali ma fararren abu ne ba karɓaɓɓe ba. Sai ce law kana hubbuka sadiqul ladatu, da a ce son da kake yi masa na gaskiya ne da ka yi masa biyayya, ladatu da ka yi masa biyayya akan abin da yake so da kuma hani akan abin da baya so. Saboda mene? Sai ce innal muhibba, lallai shi wanda yake so, liman yuhibbu, ga wanda yake so, muti'un, mai yin da'a ne, mai yin biyayya ce ta kai tsaye. Shi yasa za mu ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa biyayya suke masa ba tare ma da binciken me dalili ba, saboda tsantsar soyayyar da suke masa. Haka biyayya suke wa Allah saboda tsantsar biyayyar da saboda tsantsar son da suke wa Allah, ko da abun ku a ransu ko kuma a fili sun ga cewa zai cutar da su a ilimi na ɗan adam kenan, ko kuma zai sa su wahala, akwai mashika a cikinsa, amma saboda tsantsar soyayyar da suke wa Allah za su yi abun kai tsaye ba tare da kokwanto ba. Saboda haka masoya da ake soyayya kullum ana neman a ɓata wa juna rai, wannan akwai ayat tambaya bisa wannan ta'arifi na masana akan soyayya da kuma dalilan da ya kamata a ce an gane ko kuma an bi wajen aiwatar da soyayya ta gaskiya. Wannan yana da matuƙar muhimmanci masoya su fahimci mecece ma soyayyar, me yasa ake yin soyayyar, kuma me ake nema a soyayyar. Na farko dai kamar yadda kuka ji, mawaddatan ne wa rahama. Ku so juna saboda ku zama wa junanku rahama da jin ƙai, ba masifa da uƙuba da bala'i ba kamar yadda wasu masoyan suke ciki. Muddin ya zama akwai uƙuba da masifa da bala'i, to babu soyayya kenan, sai dai ana yaudarar juna ko kuma ana soyayya ce ta baki. Soyayya sai ta haɗa abu guda biyu, sai ta haɗa ƙaulan wa amalan. Shi yasa masana suka bayyana cewa soyayya kala biyu ce ko kuma kala uku. Kala ta farko shine akwai ƙauliyan, wacce mafi yawanci tana iya zama ta ƙarya. Sannan kuma akwai amaliyan gaira ƙauliyan, akwai soyayya ta aikace wacce kuma ba a furta ta ba, ita tana iya zama ta gaskiyan gaske ma. Mutum yana son ka a aikace, za ka ga yana son abin da kake so, yana aikata abin da kake so, yana ƙin abin da kake ƙi, yana ƙauracewa abin da baka so. Wannan ko bai ce yana son ka ba, masana suka ce wannan akwai alamu na soyayya, ko dai soyayya ta saurayi da budurwa ko kuma soyayya ta ɗan adam da ɗan adam da yake son ya faranta maka. Akwai soyayya kenan a cikin bin umarni da kuma hani. Sannan soyayya mafi ƙololuwa shine soyayya da ta haɗa dukkanin guda biyun, shine ƙaulan wa fi'ilan ko kuma ƙaulan wa amalan. Ya zama cewa mutum ya furta maka cewa ina son ka, ko kuma ta furta maka cewa ina son ka, kuma ka ga son aikace. Shine tana faranta maka, tana gujewa abin da zai ɓata maka rai. Ka ce kana son kaya pink, ka ga washe gari ka ganta da pink ko kuma purple ko kuma ja ko blue ko makamancin irin wannan, har kala ma tana son irin kalar da kake so. Kana son abinci kala kaza, ka ga ta kawo ma irin shi, ko kuma a ɓangaren mace ki ga cewa saurayinki ko kuma mijinki yana kusantar abubuwan da kike so, tun daga kala na tufafi, kalar abinci, kalar abin sha, salon sa kaya, ƙananan kaya kike so ko manyan kaya ko babbar riga ko makamantan 'yar shara da makamantan irin wannan, ki ga yana miki wannan biyayyar, to wannan yana nuna tsantsar soyayya kenan bayan kuma wacce yake furtawa a baki. Amma ba zai yiwu ba kana furta mutum kana son sa, amma ya baka umarni, umarnin bai ci karo da umarnin Allah ba, ka ce ba za ka yi ba, ko kuma ka rinƙa ɓata masa rai na safe daban, na rana daban, na dare daban. Duk mutumin da ya ga ana yi masa irin waɗannan halaye da ɗabi'u, gaskiyar magana akwai ayar tambaya akan nau'i ko kuma kalar soyayyar da ake yi masa. Saboda yanayi na lokaci, a A nan za mu tsaya a wannan shimfiɗa na darasi na farko a cikin shirin Sirrin So a tashar Doguwa TV da ke zuwa muku akan manhajar YouTube. Muna fatan ku danna mana subscribing kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Kazalika muna buƙatar gudunmuwarku wajen ci gaban wannan tasha da wannan shiri ta kowace fuska da kuke ganin ya dace, da suka haɗar da yaɗa shirin zuwa ga abokananku domin su amfana da ilimin da ake bayarwa. Sannan muna maraba da dukkanin shawarwari ko kuma gyara ko kuma abubuwan da za su ƙara inganta ko kuma ƙara ilmantar da mu akan abin da ba mu sani ba, domin Bahaushe na cewa kai biyu ya fi ɗaya. Da fatan za a kasance da mu a cikin shiri na gaba na Sirrin So.